Salamu alaikum. Hamas ta yi gargaɗi wa Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Isra'ila. Sun mishi gargaɗi ne a jiya idan bai daina kai hari wa mutanen ƙasansu ba, wato wa civilians, ya daina kai hari yana kashe ƙananan yara, mata, sannan kuma yana hana shigo da abinci birnin Gaza, to su kuma za su kashe hostage ɗin da suke riƙe da shi. Wato za su jikkata hostage da suke riƙe da shi. Yahudawan nan da suka kama, wanda suka sa su a cikin rami, suka ce za su ci gaba da gallabar da su idan ba a daina kai musu mugayen hari ba. Idan kuka iya tunawa, yau kwana 6 kenan da aka fara ground war tsakanin Hamas da kuma Isra'ila Occupation Forces, wato sojojin da ake kiransu ICO, that is Israeli Occupation Forces, inda suka fara ground war ɗin. Har a jiya ma sun nuna videos yadda suka fara wannan ƙaddamar da wannan harin, wato harin ina kallon ka kana kallo na, wanda suka fara a birnin Gaza. Sun kira wannan hari ɗin shine elimination of Hamas, wato gamawa da ƙungiyar Hamas gaba ɗaya don ceto mutanensu wanda ake tsare da shi. Sai dai ko ƙungiyar Hamas ɗin sun gargaɗi sojojin Isra'ila da Isra'ila da kuma shugabansu da sojojinsu, sun ce musu su tuna fa su ba kanwan lasa ba ne, kuma Gaza zai zama graveyard na sojojin ƙasan Isra'ila, wato zai zama maƙabartan sojojin Isra'ila don za su ci gaba da kashe su. A yanzu dai sun kashe sojoji a kudancin Gaza guda shida, inda suka raunata kusan 11 a wani harin da suka yi kwanton ɓauna, suka kashe sojojin ƙasar Isra'ila da dama har guda shida, kamar yadda Isra'ila ta faɗi, amma ana tunanin cewa sojojin sun fi haka. So yanzu dai Isra'ila suna nan suna ground war a birnin Gaza, inda suke so su gama da sojojin Isra'ila, inda suke so su gama da Hamas gaba ɗaya. Amma kuma Hamas sun ce ba za su iya gama da su ba, saboda su suna faɗa ne saboda Allah, ba suna faɗa saboda wani abu ba. So duk mutumin da yake faɗa saboda Allah, Allah zai ba shi nasara kuma ba za a yi nasara a kan shi ba. Inda ƙungiyar Hamas ɗin suna nan a cikin tunnel, wato ƙarƙashin ƙasa, suna nan sun kai yawansu sun kai mujallar 20,000. To a bisani su ƙungiyar Hamas ɗin sun yanke hukunci wa that is member nasu wanda suka tona asirin inda suke, wanda suka tona asirinsu. Akwai wasu members nasu sojojin Hamas ne, kuma members nasu ne wanda aka yi amfani da su, sojojin ƙasar Isra'ila ta yi amfani da su suka bayyana sirrinsu, inda su kuma Hamas ɗin suka kama su suka yanke musu hukunci, inda suka kashe su, suka kashe su, suka musu hanging gaba ɗaya, saboda sun musu hukuncin da ake cewa duk wanda ya ci amana to ƙarshensa kisa ne. To haka suka yi musu, kamar yadda suka bayyana sirrinsu wa sojojin ƙasan Isra'ila. Su kuma Hamas suka gano kuma suka kama su kuma suka yanke musu hukuncin yanda ya dace da su, wato hukuncin da ya daidai da su. To a bisani Donald Trump ya yi gargaɗi wa ƙasar Afghanistan, inda ya ce akwai wani yankin Bagram, wani yanki ne wanda da sojojin ƙasan Amerika suke zama a gun. To amma shi Donald Trump ya ce dole ne ƙasan Pakistan su ba su dama su koma su je su sa air base nasu, wato sansanin su, kamar yadda sansanin sojojin ƙasan Amerika yake a wannan yanki a Afghanistan. Inda Afghanistan suka ce fa ba za su ba su ba, kuma ba za su taɓa barin Amerika su zauna a gun ba. Suka ce ai sun yi bye bye, sun ci su da yaƙi, sun kore su a ƙasansu. To ta yaya kuma za su ƙara ba su dama su dawo ƙasansu su zo su zauna? Suka ce ba za su yadda ba. Shi kuma Donald Trump ɗin ya yi threatening ɗin ƙasan Afghanistan da sanction, wato takunkumi mai ƙarfi, inda ya ce idan ba su ba su wannan yankin suka dawo, su suka gina wannan yankin, wato sansanin su suka gina shi, dole ne su dawo. In dai ba su ba su ba, to za su sa musu takunkumi mai ƙarfi wanda zai affecting ɗin economic nasu, wato zai yi illa wa tattalin arzikinsu. Inda Afghanistan suka ce babu abin da zai hana su su ba wa ƙasan Amerika, ba za su ba wa ƙasan Amerika ba. To a bisani ƙasan Amerika, Donald Trump ya ƙara da cewa, ya ce hankalinsu ya tashi matuƙa dangane da ƙasan China da ke mu'amala da ƙasan Afghanistan, inda mu'amalansu ya yi ƙarfi a wannan yankin, suka ce barazana ne gare su. Idan kuka iya tunawa, ƙasan China ta haɗa alaƙa da ƙasan Afghanistan, inda yanzu ƙasashe guda biyu suka yarda cewa sun yarda cewa su Taliban ɗin, wato ƙungiyar Taliban wanda suke shugabantar ƙasar Afghanistan, sun yarda da su a matsayin ƙasa masu ‘yancinsu, ƙasa masu iko.
Kuma sun yi recognizing ɗinsu a matsayin ƙasa. Har ma yanzu haka ambassador nasu yana ƙasan Rasha da ƙasan China. Wato China sun karɓi ƙungiyar Afghanistan, su kuma Rasha sun karɓi ƙungiyar Afghanistan. Wato su ne ƙasa na biyu a duniya wanda suka yarda cewa ƙungiyar Taliban sun yarda da shugabancinsu a ƙasar Afghanistan, inda su China suka zo su suke taimakon ƙasar Afghanistan wurin ƙoƙarin gina ƙasansu da kuma yin alaƙa irin ta kasuwanci tsakanin Afghanistan da kuma su China da kuma Rasha. To a bisani gobe ne ake tunanin cewa ƙasashen duniya za su halarci United Nations Organization, inda ƙasashen za su ba da dama kowa ya zo ya faɗi albarkacin bakin shi, inda ake tunanin cewa ƙasa irin ƙasan France za su jagoranci ƙaddamar da amincewa sun yarda ƙasan Palestine ta zama ƙasan kanta, ƙasa mai ‘yanci, inda ma ƙasar Ingila, Keir Starmer, Prime Minister ƙasar Ingila, ya yarda cewa ya yarda a ba wa Palestine ƙasan kansu, inda irin ƙasa irin su New Zealand, Australia da kuma irin ƙasashe duniya daban-daban wanda suka yarda, suka ce za su yarda a kan cewa an ba wa kuma za su rattaba hannu a ba wa ƙasan Palestine a matsayin ƙasansu masu cikakken iko. Ƙasashen Larabawa sun yi na'am da shi kuma sun ji daɗin wannan labarin. Sai dai ko a bisani ƙasan Amerika da ƙawayenta sun ce ba su yarda ba, inda ma suka hana visa wa shugaban ƙasan Palestine Mahmud Abbas akan ya je ƙasansu ya je ya jawabi a United Nations, inda su United Nations ɗin suka amince cewa za a yi amfani da visual Zoom, wato video na Zoom, zai yi jawabi a inda yake a Palestine, zai yi addressing ɗin United Nations Organizations a matsayin cewa an ba su ƙasan kansu. Sai dai ko shi Abbas, Mahmud Abbas, ya ƙara da cewa fa ba zai yadda ba ko da a ce an ba su ƙasan kansu, ba za su yadda su ba wa dama wa ƙungiyar Hamas ta shiga gwamnatinsu ba. Ya ce duk wanda yake ƙungiyar Hamas ya sa a zuciyar shi cewa ba zai yi jagoranci ba ko kuma ya shiga gwamnatinsu idan an ba su Palestine ƙasan kansu. Amma ya kuke tunani a matsayinku na masu sauraro labarin da nake kawo muku? Ya kuke ganin cewa idan an ba wa Palestine ƙasan kansu, kuma shugabansu a yanzu, wato Prime Minister ƙasan Palestine Mahmud Abbas, bai yadda ya ce ƙungiyar Hamas su zo su yi shugabanci a ƙasan shi ba, wai dole sai sun yi denouncing kansu, wato sai sun cewa su ba a ƙungiyar Hamas suke ba. Amma ba kwa ganin cewa ƙungiyar Hamas suna ɗaya daga cikin ƙungiya da suka taimaki Palestine har ta koma ƙasar Isra'ila take tsoron su, wato suka yi nasara a duk wani yaƙin da ƙasar Isra'ila take cin mutuncinsu? Ƙungiyar Hamas tana da wani role da ta yi playing, wani ci gaba da ta kawo na wurin kare Falastinawa a wurin hare-haren da ake kawo wa Gaza da kuma birnin Palestine gaba ɗayanta. Irin taimakon da suka yi na barazana wa sojojin ƙasan Isra'ila da suka yi, har yanzu ba su ci su da yaƙi ba. Kuna ganin cewa su Hamas ba su ne suka kawo ci gaba ba? Har ma shi Prime Minister Mahmud Abbas yana cewa bai yadda ba a ce wai ƙungiyar Hamas sun yi jagoranci a tafiyansa na shugabanci. Me za ku ce? Ku sa a comment section. Sannan a bisani ƙungiyar NATO sun kai jirage ƙasan Poland, inda akwai rashin jituwa tsakanin ƙasan Rasha da ƙasan Poland, inda ƙasan Rasha take atisaye na sojoji, sojojin ƙasa da sama da ruwa da ƙasan Belarus, inda suka haɗa partnership da ƙasan Belarus alliance nasu don barazana wa ƙasan Poland. Sai dai ƙasan Poland sun ce jiya sun ga jirgin Rasha yana yawo a sararin samaniyansu, inda suka roƙi ƙungiyar NATO, saboda suna wannan ƙungiyar, su zo su sa baki fa, in ba haka ba suna cikin fitina. Inda ƙungiyar NATO ɗin kuma sai suka tura jirage da sojoji ƙasan Poland, saboda sun ce duk wani ƙasan da suke cikin ƙungiyarsu da aka musu barazana, za su taimake ta da soja da makamai. To Poland tana ɗaya daga cikin ƙungiya, tana cikin ƙasashen da suke NATO kuma, amma ba sa Western Europe, suna Eastern Europe ne. Sai dai ko ƙasar Ingila, Keir Starmer, ya ce za su taimake su, wannan barazanan ba za su yarda da shi ba, saboda ƙungiya ne wanda suka yi alƙawari za su kare junansu.
Duk lokacin da wani masifa ya faru.